Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa, tashar da saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A wannan karon za mu kawo muku abubuwa kamar haka.
A Najeriya, za ku ji cewa Ribadu ya miƙa wa gwamnatin Kaduna mutum 59 da aka yi garkuwa da su. Kazalika a Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son tattalin arzikin Iran ya durƙushe domin ya kawo cikas ga shirin nukiliyanta. Hamas za ta miƙa wa Isra'ila gawar mutum huɗu. Za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shi da shugaban Turkiyya Recep Erdogan na tattaunawa kan hanyoyin samar da zaman lafiya a duniya. Haka zalika Amurka da Rasha sun amince su ci gaba da tattaunawa kan yaƙin Ukraine. Fadar Kremlin ta gwamnatin Rasha ta ce Shugaba Putin a shirye yake domin ya tattauna da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky idan ya zama dole. Haka zalika za ku ji cewa Saudiyya ta bai wa Najeriya kyautar tan 100 na dabino. Ofishin Kare Haƙƙin Bil'adama na MDD ya ce 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya sun kashe yara yayin da za su shiga Bukavu. Za ku ji cewa ana buƙatar dala biliyan 50 domin sake gina Gaza. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ribadu ya miƙa wa gwamnatin Kaduna mutum 59 da aka yi garkuwa da su. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro NSA Malam Nuhu Ribadu ya miƙa wa gwamnatin jihar Kaduna mutum 59 da jami'an tsaro suka ceto daga hannun masu garkuwa da mutane. Mutanen sun haɗa da maza 24, mata 28 da yara shida da aka ceto daga wurare daban-daban a jihar Kaduna, inda ɗaya daga ciki ke asibiti domin samun kulawa. Ribadu ya ce an samu nasarar ceto mutane ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin dukkanin hukumomin tsaro, ƙarƙashin umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya kuma jinjina wa gwamnatin jihar Kaduna na aiki tare da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro domin magance rashin tsaro a jihar. Da yake karɓar mutanen da aka ceto, shugaban ma'aikatar jihar Sani Kila, wanda ya wakilci gwamnan jihar Uba Sani, ya gode wa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro na ganin cewa dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su sun koma gida ga iyalansu. A Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son tattalin arzikin Iran ya durƙushe domin ya kawo cikas ga shirinta na nukiliya. Wannan dai tsari ne da ya jaddada matsin lamba da ya yi wa ƙasar a farkon wa'adin mulkinsa. Shi da Biden sun sanya takunkumi a kan jerin jiragen ruwa masu ɗauko mai da ake amfani da su domin fitar da man fetur ɗin zuwa ƙasashen ƙetare. Trump ya mai da hankali ne a kan kamfanonin ƙasashen waje da ake zargin suna taimakawa Iran a cinikayyar man fetur ta haramtacciyar hanya. Iran na cikin jerin ƙasashen duniya masu arzikin albarkatun man fetur. A farkon shekarar 2024, ƙasar ta ringa fitar da tankar mai miliyan 1.8 a kowace rana, a cewar alƙaluman kamfanin S&P Global mai tattara bayanai. Sai dai S&P Global ya ce takunkumin baya-bayan nan sun sa yawan man fetur da ƙasar ke fitarwa zuwa ƙasashen waje ya ragu zuwa ganga miliyan 1.2. Masu sharhi sun yi amannar cewa kashi 90 cikin ɗari na man fetur ɗin da Iran ke fitarwa ana wucewa da shi ne zuwa China. China na sayen man fetur ɗin duk da takunkumin da Amurka ta ƙaƙƙaɓa wa Iran kan cinikayyar man fetur saboda ba a amince da takunkumin a matsayin halattacciyar hanya ba. Amurka da wasu ƙasashe sun ƙaƙƙaɓa wa Iran takunkumi domin daƙile shirin nukiliyarta.
Da na makamai masu cin dogon zango. Manufar takunkumin ita ce ta hana ƙasar tura kuɗi ga ƙungiyoyi irin su Hamas, Hezbollah da kuma 'yan Houthi, waɗanda Amurka da wasu ƙasashe suka bayyana a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. A shekarar 2002 aka gano cewa Iran na safarar kayayyakin nukiliya, abin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai da Amurka da sauran ƙasashe suka ƙaƙaba mata takunkumi domin hana ta inganta shirin nukiliyarta. Sun ce Iran ta saɓawa alƙawarin da ta yi lokacin da ta rattaba hannu kan yarjejeniyar hana yaɗuwar makaman nukiliya a shekarar 1967 a kan cewa ba za ta taɓa zama ƙasa da za ta mallaki makamin nukiliya ba. Iran ta ce tana da haƙƙin mallakar sinadaran makaman nukiliya, ta ce tana son ta yi amfani da shi ne domin inganta wutar lantarki. Sai dai hukumar da ke sa ido kan nukiliya ta duniya ta ƙasa ta tabbatar da hakan. Ana buƙatar dala miliyan 50 domin sake gina Gaza. An yi ƙiyasin cewa aikin sake gina zirin Gaza da Gaɓar Yamma zai laƙume kuɗi sama da dala miliyan 50 kuma zai kwashe tsawon shekara 10. Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai da kuma Bankin Duniya ne suka yi wannan ƙiyasi. Ƙiyasin ya nuna cewa za a buƙaci dala miliyan 20 domin aikin sake gina yankin a shekara 3 na farko. Hamas za ta miƙa wa Isra'ila gawar mutum huɗu. Ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa a ranar Alhamis za ta miƙa wa Isra'ila gawar 'yan Isra'ila huɗu da suka mutu a lokacin da take garkuwa da su. Hakanan ƙungiyar ta ce za ta saki sauran mutane shida da take garkuwa da su waɗanda ke raye a ranar Asabar. Shugaban Hamas Khalil al-Hayya ya ce mutane shida da za a saki a ranar Asabar sun haɗa da Hisham al-Sayyid, waɗanda ake riƙe da su a Gaza tsawon shekaru 10. Cikin gawarwakin da za a miƙa a ranar Alhamis sun haɗa da iyalan Bibas. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shi da shugaban Turkiyya Recep Erdogan na tattaunawa kan hanyoyin samar da zaman lafiya a duniya da manufar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Zelensky, wanda ke zaune kusa da shugaban na Turkiyya, yayin wani taron manema labarai, yana yin duba ne ga hukumomin warware matsaloli ta fuskoki daban-daban, inda ya ƙara da cewa wasu tattaunawan da za a yi na samar da zaman lafiya bai kamata a yi su ba tare da waɗanda lamarin ya shafa ba domin ɗorewar zaman lafiya. Zelensky ya ce yana da muhimmanci a guji yin kowane irin kuskure. Dole ne a samu wakilin dukkanin ɓangarori a kan teburin, wato ya zama akwai Amurka da Turai da Ukraine, inji Zelensky. Amurka da Rasha sun amince su ci gaba da tattaunawa kan yaƙin Ukraine. Amurka da Rasha sun amince za su ci gaba da tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. An cimma matsaya ne yayin taro tsakanin wakilan ƙasashen Saudiyya karon farko bayan mamayar Rasha a Ukraine shekaru 3 da suka gabata. Ma'aikatar Harkokin Wajen Amurka ta ce sun amince za su sanya wakilai daban-daban a tattaunawar. Taron, wanda aka gudanar a birnin Riyadh, ya fusata Ukraine da ƙawayenta na Turai waɗanda aka ware a tattaunawar. Wakilin BBC ya ce Amurkawa na kallon wannan matsayin matakin farko da za a fahimci ko da gaske Rasha take game da tattaunawar sulhun. A nata ɓangaren, Rasha ta yi wa ganawar kallon buɗe sabon babin gyaran dangantakarta da Amurka. Wata majiya ta ce ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta faɗa wa manema labarai cewa an kammala tattaunawar tsakaninsu da wakilan Rasha a Saudiyya. Fadar Kremlin ta gwamnatin Rasha ta ce Shugaba Putin a shirye yake domin ya tattauna da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky Idan ya zama dole. Mai magana da yawun Kremlin, Dmitry Peskov, ya faɗa wa manema labarai cewa Putin da kansa ya ce zai tattauna da Zelensky idan hakan ya zama dole, amma kuma akwai buƙatar tattaunawar game da yadda za a yi hakan ganin cewa akwai maganar halaccin shugabancin na Zelensky, a cewarsa. Putin ya sha yin magana game da halaccin mulkin Zelensky, wanda wa'adin mulkinsa ya ƙare a watan Mayun da ya gabata. Jami'in Ukraine na cewa mamayar Rasha da kuma dokar soja da aka saka sun sa ba zai yiwu a iya gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ba. Saudiyya ta bai wa Najeriya kyautar tan 100 na dabino. Saudiyya ta bai wa gwamnatin Najeriya kyautar tan 100 na dabino a matsayin tallafin da ta saba bayarwa duk shekara. Wata sanarwa da ofishin jakadancin ƙasar a Najeriya ya fitar ranar Litinin ta ce, tallafin kyauta ce daga Sarki Salman na Saudiyya. Sanarwar ta ƙara da cewa jakadan Saudiyya a Najeriya, Faisal Al-Ghamdi, shi ne ya jagoranci miƙa kyautar. Jakadan Al-Ghamdi ya yi bayanin cewa a wannan shekarar an bai wa Abuja tan 50, Kano ma tan 50, inji sanarwar. Ofishin Kare Haƙƙin Bil'adama na MDD ya ce 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya sun kashe yara yayin da za su shiga Bukavu a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kakakin hukumar ya ce yanayin ya ƙara tsanani bayan samun rahotannin cin zarafi da tilasta ɗaukar aiki. 'Yan jarida da masu fafutuka na fuskantar barazana yayin da suke neman kariya daga harin M23. A watan Janairu, ƙungiyar 'yan tawayen ta karɓe yankuna da dama da suka haɗa da birnin Goma da ke arewacin lardin Kivu. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.